Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 46, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tsaki Sami Baby ta ja lokacin da ta sunkuya ta ɗau ledar da ta zo da ita. Yaks, ni kin ga bari na tafi, tunda duk tsawon lokacin da muka ɗauka muna tsara yadda komai zai kasance. Yau da ranar ta zo kin rusa komai da kanki, sai ki ta zama cikin rayuwar da gaba ɗaya za ki yi da na sanin taɓa wanzuwarki cikinta idan kika haɗu da kaidi tare da masifar da take yanyama a cikinta. Ni kin ga tafiya ta, ta ce tana nufar bakin ƙofa. Wani irin tsalle zuciyar ya kaka take, auren Yusuf babban nasara ne tare da cikamakin duk wani farin ciki na rayuwarta. Ki tsaya Anti Sami, na yarda zan bi ki, ki kai ni wurin Bature Kansulum. Wani shirin murmushi Sami Baby ta yi kafin ta dawo cikin hanzari ta buɗe ledar hannunta tare da saro wasu manyan hijabai har ƙasa guda biyu. Ta zira wa ya kaka ɗaya, ita ma ta sauya na jikinta ta kama hannun ya kaka wacce take a ruɗe a gigice cikin rasa gane takamaimai yanayin da take ciki. Ki saita tafiyar ki mai kyau, kin san ta gaban ɗakin haihuwar za mu zo mu wuce. Sami Baby ta ce da ita haka lokacin da suke barin ɗakin. Ta gaban ɗakin haihuwar suka wuce da ya kawo su har gaban Falmata wacce take zaune jikun har lokacin idanunta kafe guri ɗaya, duk jikinta ya yi sanyi, haka kawai take jin bugun zuciyarta na sauyawa tare da tsikar jikinta da ke ta tashi akai-akai. Ƙwalla na taruwa a gurbin idanunta. Da hannu ya kaka ta toshe bakinta domin hana kukan da yake shirin fitowa yayin da ta rintsa idanunta kam. Da taimakon hannunta da Samu Baby ta matse tsam suka wuce ta gaban Falmata. Wucewar ya zo daidai da zubowar ƙwallar idanun Falmata. Sannan kunnenta na jiyo mata tamkar takun kafafun ya kaka suna nisa da ita. Ya kaka, ki fito na ganki, ta furta sarari tana mai saita idanunta inda kamar take jiyo takun kafar ya kaka. Sun kusa fita kan doguwar hanya suka tsinkaye kukan jaririyar da ya karaɗe wajen. Cak ya kaka ta tsaya da sauri ta furta mama, tana mai waigawa da sauri daga inda take tana hango jaririyar a naɗe cikin wani kyakkyawan baby pink ɗin mayafi da aka naɗo ta ciki. Sai wutsul-wutsul take da hannu, ga alama hankurinta ya ƙare, tana neman abincinta. Idanunta ta sauke a kan Falmata wacce ta kafe hanyar da suke da ido. Idan ba gizo har idanunta ke yi mata ba, tana iya hango ƙyallin hawaye a idanun Falmata. Wani abu ta ji ya yanki zuciyarta, cikinta ya karta, ta ji kamar ta zura da gudu ta runguma waɗannan bayan Allahn guda biyu da take shirin bari cikin maraici. Bata yau ne ba ta ji Sami Baby ta fuski hannunta lokacin da ake shigewa da bebin hanyar ɗakin da aka bata. Falmata tana mai juyar da kanta inda take jiyo tashin kukan jaririyar da take jiyo shi da wani yanayi mai girma da yake huda zuciyarta yana taɓo ƙasa ranta. Da wata irin dasasshiyar murya da kuka ya ci ƙarfinta take kiran sunayensu su biyu lokacin da Samu Baby take jan hannunta zuwa gurin motarta. Tana zuwa ta buɗe mata gidan baya da taimakonta ta shiga, ta zagayo ta buɗe mazaunin direba ta shiga. Tana jin yadda tata zuciyar take rauni da matsanancin tausayin rayukan da yake lulluɓe ta. Tana tuhumar kanta, anya kuwa ita Samira ta kyauta?
Da gudu ta bar harabar asibitin ta fito kan babban titi. Ta miƙa hanya sosai ta nufi gwadaban barin garin. Kasantuwar daman da shirin ta tsaf kawai. Sai ta ɗaɗɗara gilasai lokacin da ta hau kan babban titin da ya nausa ya nufi wajen gari. Sashi na ranta na ƙarfafa ta akan ƙudurinta. A hankali ya kaka ta sauke hijabinta ta ja ta rufe fuskarta. Da baki ɗaya ta ɗaura jajayen idanunta da suka rine suka kumbura. Hata fuskarta ta kasa saita ta ganin akan titi tana kallon manyan bishiyoyi da ƙananan dazuzzukan da suke kusa da gari. Zuciyarta tana wani irin ƙuna, ƙuna mai tsanani, tana jin ta gaba ɗaya empty. Tana jin ta kamar tana kan guguwa tana walagigi da ita. Tana jin tamkar ta rasa komai da kowa. Tana jin tamkar ta yi kuskure mafi girma a rayuwarta. A hankali ta mai da kanta ta jinginar jikin mota ta kwantar tare da rintse idanunta. Zuciyarta na dawo mata da hoton halin da ta bar Falmata da mama a ciki. Kunnuwanta na amsa kowar kukan jaririyarta. Da sauri Dr. Hamza yake tafiya, Amni na bin bayan shi lokacin da suke kutsawa cikin asibitin bayan sha da ƙyar da suka yi a cikin cinkoson ababen hawa da ya fara haɗuwa a kan titi sakamakon kusantowar lokacin sallar Juma'a. Sai dai tun da ya doso bakin ɗakin haihuwar taron mutane ya gani, kama daga likitocin asibitin zuwa kan nurses da securities da ya sa shi rage takun shi. Maganganun da ya ji suna faɗa cikin harshen Turanci tare da kama sunan Amina Dilmari shi ya sa shi ya zabura ya kusa tsakaninsu yake tambayar me yake faruwa. Ya ce da su cikin wata irin murya, "Ka kwantar da hankalinka sa," babban likitan da asibitin yake mallakinsa ya ce yana kamo kafaɗin Dr. Hamza, "Mu je ofis mu yi magana." Zame kafaɗinsa Dr. Hamza ya yi lokacin da yake fuskantar likitan. "Ina mara lafiyata?" ya ce da buɗaɗɗiyar murya. Shiru likitan ya yi, wani irin bugu zuciyar Hamza take kamar za ta fito waje. Kasancewarsa cikakken likita ya san yanayin da suke yi a duk lokacin da suke son sanar da mutane mara lafiya wani mummunan labari game da mara lafiyarsu. "Ta mutu?" ya tambaya yana jin yadda zuciyarsa ke matsewa da tasowar ɗacin kalmar har akan harshensa. Da sauri likitan ya ce, "Bata mutu ba, amma zai fi kyau idan muka je na yi maka bayani a nutse." A sanyaye Dr. Hamza ya bi bayan likitan bayan ya nuna wa Amne wurin zama a gefen Falmata wacce ta yi zugui, idanunta sun yi ja sakamakon hawayen da take ta gogewa kan rashin sanin halin da 'yar uwarta take ciki har kawo wannan lokaci. "Mun rasa gane yadda aka yi ko dalilin da ya sa matarka tare da 'yar uwarta suka bar asibiti kuma suka bar 'yar jaririya ba tare da mun sallame ta ba. Sannan alamu sun nuna kai ma baka san sun tafi ba." Ɗan tsayartawa likitan ya yana nazarin fuskar Dr. Hamza wanda ya sakare yana kallon shi kamar dai bai kai ga fahimtar bayanin da yake masa ba. Ɗan ƙwanƙwasa baƙin biron hannunsa ya yi a kan 'yar takardar gaban shi. "Idan har an tabbatar tana gidan za mu iya sallam tana gida. Za mu iya sallamar ta tare da jaririyar domin a yi gaggawar sada ta da mahaifiyarta domin ta shayar da ita nonon farko." Cikin jirkitaccen kallo Dr. Hamza ya ce, "Wace ce ta gudu tare da 'yar uwarta suka bar jaririyar?" Tamkar dai san bai ma fahimci bayanin da likitan ya yi masa ba. "Ba kai ba ne mijin Amina Hamza Dilmari ba?" Maimakon ya amsa sai ya miƙe tsaye. "Kana nufin ita ce suka gudu tare da 'yar uwarta?" A taƙaice likitan ya ce, "Haka muke zato domin an duba duk inda ya kamata cikin asibitin nan ba gansu ba. Sannan masu tsaro security sun tabbatar mana da sun ga fitar mata biyu farare sanye da hijabi sun hau." An karar da ya yi Dr. Hamza ya juya daga ofishin ya sanya ya miƙe biyo shi wurin da ya bar Amne da Falmata Nan ya dawo. Fatima, kun haɗu da yayarki? Da sauri ta ɗago kanta. Ba ma haɗu ba yaya dakta, har yanzu ba kai ni inda suke da ita da bebi ba. Ko ba su da lafiya ne? Don Allah ka kai ni wajensu. Wani gumi ya ji yana zafzafo mishi daga ilahirin ƙofofin gashin jikin shi. Amna ta taso ta matso kusa da shi, na mai jigon ne? Wai ba a ganta ba, ya ce da wata irin murya can ƙasa. Amna da ke kusa da shi kaɗai ta iya jin mai ya ce. Wani irin ba a ganta ba, ji Amne. Lokacin da likitan ke ƙarasa ƙarasowa tare da wasu nurses da wasu securities, ku yi haƙuri sa. An fara duba gida ko suna can tukunna domin tare da 'yar uwarta suka fita. Wata ƙaƙƙarfar tsawa da Hamza ya yi wa likita. Ka daina cewa tare da 'yar uwarta suka fita, ga 'yar uwarta nan. Ya juya ya nuno musu Falmata wacce ita ma ta miƙe tsaye tana rarraba ƙwayar idanunta da son sanin me ke faruwa. Ita kaɗai ce 'yar uwarta, ya zama dole ku nemo ta, ba gudu ta yi ba, sace ta aka yi. Ya kaka ba za ta gudu ta bar Fatima ƙanwarta ba, ba za ta gudu ta bar bebi mama ba. Nuri ba za ta min haka ba. Ya ƙara shi da rawan murya yana jin yadda zuciyarsa ke cike da tsoron tabbatuwar hasashen mutanen asibitin. Sa ka yi haƙuri, amma matarka ba sace ta aka yi ba, ita da kafafunta suka fita tare da wacce ta ce sista ɗinta ce. Bayan tafiyarka matar ta zo. Ta nan muka wuce da ita, wannan yarinyar da ka ce ita ce ‘yar uwarta tana zaune a wajen. Bata nuna ta san yarinyar ba, ba su mata magana ba su duka biyun. Sai da muka je ɗakin suka yi magana, kuma lokacin da nake fitowa da bebi domin kai ta wurin mamar tata na ga bayansu. Na ga bayansu wasu mata biyu suna fita, ina hasashen su ne, domin su ne kaɗai matan da aka ce an gani sun fita da hijabi a wannan nan. Ka zo ma za mu nuna maka shaidar flask ɗin ruwan zafin da matar ta kawo, har yanzu yana ɗakin, cewar wannan nas ɗin da ta kai ya kaka ɗakin hutawa. Bai ce ƙala bai bi ta a baya zuwa ɗakin, a nan ya tadda flask ɗin da ta ambata tare da wata baƙar leda. Da sauri ya ɗauki ledar ya buɗe. Babu komai a ciki sai hijabin ya kaka wacce ta zo da shi asibitin. Hijabin da ya yi wa farin sani domin shi da kansa ya saya mata su guda biyar mabambantan launuka. Shiru ne ya ratsa ɗakin. Dr. Hamza ya shiru kansa a sunkuye da alama ya zurfafa cikin tunani, me yake shirin faruwa ne? Da gaske ta gudun ne? To me yasa za ta yi haka? Anya tana cikin hankalinta ko dai gida suka koma tare da Rahima? Idan ba haka ba yaran wa suka sani, ina za ta? Ba su da kowa, 'yan gudun hijira ne. Ina bebi? Da sauri babban likitan ya ce a je a zo da bebin. Yana fatan Allah ya sa wutar masifar da take son kunnuwan masa asibiti kar ta kai ga ruruwa har ta ɓata masa sunan asibiti. Nas ɗin ta kawo ta dawo tare da bebi wacce ɗumin tsabtataccen ruwan da aka cika mata ciki da shi ya fara sa ta bacci. Mika masa ita ya karɓa, bai ce ƙala ba, ya juyo ya fito daga ɗakin. Wajen da ya bar Amne da Falmata nan ya dawo. Mu tafi gida, ya ce da su. Ita ya kaka ta koma gida ne. Me yasa ta tafi ta bar wannan? Wani irin shirme ne wannan, cewar Amne. Ya dakta, ina ya kaka ɗin, ba ta da lafiya ne? Shiru ya bai amsa musu ba, ya tsinci kanshi cikin ruɗani. Kai tsaye gidan Amne ya nufa da su. Amne riƙe da jaririyar tare da Falmata suna baya a zaune, shi kuma yana jan mota. Takamaimai bai san tunanin me yake ba. Abu ɗaya ne yake fata shine ya je gida ya tadda da Rahima sun koma gida. Wani tsoron tabbatuwar bata gidan ya sa shi ɗaga waya ya kira Rahima. Ya fi so ya je gidan da kanshi. Ku shiga gidan Amne, zan je na duba ta. Wataƙila sun koma gida ita da Rahima. Ya furta hakan ba tare da ya bari sun haɗa ido da Amne ba, wacce take kallon shi. Wai me su likitocin suka ce maka? Cewa suka yi sun tafi ita da Rahima, Waigowa ya dube ta da hannu ya nuna mata Falmata tare da yi mata alamun roƙo ta yi shiru ta bar maganar tukun. Duba da yadda halin yanzu ma Falmata duk a hargitse take, tunda suka hau motar bata ce uffam ba, sai faman share ƙwalla take tana jan hanci. Fita ya buɗe mata ƙofar motar. Amne bata sake magana ba, ta kama hannun Falmata suka fito tare da jaririyar zuwa cikin gidan. Koma ya yi cikin motar ya zauna ya ɗora hannuwansa bisa kan sitiyarin motar ya yi shiru, zuciyarsa na kai kawo. Kwankwasa gilashin motar da aka yi shi ya sa shi ɗago kansa ya sauke akan matashiyar yarinyar da ke tsaye jikin motar shi. Murmushi ta masa ya ga lokacin da bakinta ya motsa alamun gaisuwa, ya da kai ya yi kafin ya juyar da kansa ya fara ƙoƙarin tashin mota. Zatonsa irin 'yan matan unguwa ne take gaishe shi. Ƙara kwankwasa motar ta yi da ɗan ƙarfi tana masa magana. Tsaki ya ja mai sauti kafin ya sauke gilashin mota. Kalamanta suka doki kunnuwan shi da ya sa ba shiri ya zuro ƙafafunsa wajen motar gami da miƙewa tsaye. Me kika ce? Ɗan matsawa ta yi baya kaɗan da wani guntun murmushi ta ce, "Ya kaka ce ta aiko ni, ta ce na sanar da kai ita ta tafi Abuja wajen baban 'yar da ta haifa domin a ɗaura masa aure, don haka kar ma ka sha wahalar neman ta. Bayan auren su nan da watanni kaɗan idan sun gama honeymoon za ta dawo, kuma ta ce wai." Marin da ya kwashe ta da shi ne yana ta ƙarasa zancen, sai da ta yi taga-taga ta sunkuya tana ɗagowa ya sake ƙara mata wani. Shaƙo gyalen wuyanta ya yi ya maƙure ta, "Ina kuka kai ta? Ke da su waye kuka haɗa baki kuka sace ta? Za ki nuna min inda take ko sai na haɗa ki da jami'an 'yan sanda sun lallasa ki?" Idanun Yagana sun firfito ta ce, "Wallahi gaskiya nake faɗa, ya kaka 'yar uwata ce, tare muka zo garin nan. Tun a sansani muke tare, cikin shege ta yi madan ɗinta da muke yi wa aiki ta kore ta. Domin yanzu bayan ta haihu suka haɗa baki ita da uwar ɗakinta ta gudu za ta koma wajen shi su yi aure." An gaje ta baya yi, "Karya kike yi, ƙarya kike Nuru, ƙaramar yarinya ce, bata isa shirya waɗannan wasan ba. Ban yadda da ke ba, dole za ki faɗi gaskiya idan kika ji doka a wajen hukuma." Wayarsa yake ƙoƙarin zarowa lokacin da ya ji ta ce, "Idan ƙarya nake bari na kira uwar ɗakin nata ka ji muryar ya kakar ma wallahi." Bata saurari amsar da zai bayar ba ta danna kiran lambar Samu Bibi. Bayan ta saka wayar a handsfree, wace daman jiran kiran Yagana take. Don haka ta rage gudun motar tare da gangarawa gefen hanya. Ta yi fakin sannan ta ɗauki wayar. "Hello doctor," ta ce da shi. Bata jira amsa ba ta juya harshe zuwa Turanci inda take cewa, "Na san za ka yi mamaki yadda abubuwa suka faru. Wanda a zahiri ba wani abu bane na ban mamaki duba da yadda idanunka suka makance, basirarka ta toshe, zuciyarka ta kuma mace a kan son yarinya ya kaka. Ita ma haka ta zuciyar ta mace, ta samu toshewar basira tare da makancewa cikin son wanda zuciyarta ta zaɓa, har ma ta daɗe da mallaka masa ruhi tare da gangar jikinta baki ɗaya. Ba wani bane wannan illa uban ‘yarta wanda soyayya ta sa ta bashi kanta, har kuma ta zaɓi rabuwa da ‘yarta tare da ƙanwarta saboda ta tsira da shi. Kana mamaki ko? Ko kuwa zato kake ƙarya ne? Tunaninka shiri ne ko? To bari ka ji. Ka san dama waƙa a bakin mai ita ya fi daɗin sauraro." Juya harshe da ya yi ta dawo Hausa Yax, KX a hankali ta ɗago kanta da yake bala'in sara mata ta kalle ta, idanunta da suke cike tab da hawaye tausayi. Duk da daman tana jin tana waya da Turanci ba ta fahimtar me take, ba bacci take ba, ta ce, "Na'am Anty Sami, ga yariman naki ko kuwa me ma kike kiran masoyin naki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Bature Kansulum." "Eh, shine akan waya, riƙe ku yi magana." "Anty Sami, ki ce masa kawai ina zuwa, zan zo kawai, tsira kinan za ki kani."
Kawai ta ce ki ce mai muna isowa, ba na son yin doguwar magana. Domin zuciyata ciwo take min, ban san a wani hali Falmata take ciki ba. Ta uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.